Masu kallon mu, hakika za ku iya ganin cincirindon mutane a wannan babban ɗakin taro. To wannan dai ɗakin taro ne na Taula Arena da ke nan Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara, wanda yake bypass kusa ga Dolido Hotel. Kuma dukkanin waɗannan masoyan ko kuma waɗannan mutanen masoya Zannan Bungudu ne, ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, ƙarƙashin wata ƙungiya mai suna Zannan Bungudu Youth Men and Women Mobilization, wadda take ƙarƙashin jagorancin Ukashatu Abubakar Gusau, wanda suka haɗa gagarumin taro na murna da kuma faɗakar da al'umma ko sanar da mutane cewa wane ne Zannan Bungudu, waɗanne irin ayyuka ya yi, kuma ina ya dosa a tafiyar shi ta siyasa. Yanzu dai bari in bakku da jawabai da aka gudanar tun daga jawaban shi shugaban ƙungiyar Ukashatu Abubakar Gusau da wakilan Zannan Bungudu ƙarƙashin jagorancin Honorable Aminu Lawal Bungudu da duk waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu a wurin wannan gagarumin taro na masoya Zannan Bungudu wanda ya gudana yau a birnin Gusau. Ai kallo lafiya.
Sauran shugabanni, mai girma tsohon shugaban matasa na jam'iyyar APC na wannan jiha, a Honorable Abdullahi Sani na Azumi, muna yi wasu barka da zuwa wannan muhimmin taro da muka miƙa goron gayyata kuma suka karɓa. Abu na biyu, muna amfani da wannan dama mu yi musu addu'a yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya. Wannan taro mun assasa shi ne da manufar ayyana ayyuka na alkhairi da mai girma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru, Bungudu yake yi a cikin wannan jiha, ba a ƙananan hukumominsa kawai ba. A mai girma Zannan Bungudu akwai ayyukan alkhairi iri daban-daban waɗanda yake yi ba a ƙaramar hukumar Maru, Bungudu kawai ba, a ƙananan hukumomi 14 da suke Zamfara. Wannan ya sa muka yi tunane cewa ya kamata mu zaƙulo waɗannan ayyuka domin mu bayyana ma duniya, mu bayyana ma al'ummar jihar Zamfara, kuma mu bi shi da addu'a akan waɗannan ayyuka na alkhairi da yake Allah shi ba shi wani matsayi wanda zai yi ayyuka waɗanda suka yi waɗanga ko kuma waɗanda suka zarta waɗanga ko waɗanda suka lunka waɗanga. Wannan shi ne a taƙaice. Ita wannan tafiya mu'assasa ta ne da wannan manufa, al'umma su san ayyukan Zanna, domin an riga an san shi, amma ayyukan shi suna da ƙarancin sani domin ba a faɗe su ba. To mun yi shiri na musamman, kuma in Allah ya so bayan kammala wannan program a Central Zone, mun yi shiri za mu yi a Zamfara West, za mu yi a Zamfara North. Insha Allah, kamar yadda muka ba da goron gayyata a wannan yanki, za mu ba a dukkanin yankokan da za mu ziyarta mu yi makamancin wannan taro. Muna addu'a Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Mata, ku yi haƙuri, na yi wa mutane barka da zuwa bai muku ba, da Allah ku yi haƙuri. Matan jam'iyya mun tura sako na gayyata kuma sun ansa. Muna godiya, Ubangiji Allah ya kai ku gida lafiya.
750. Kwanan nan ɗaliban Equity Gusau su 90 da har an kawo ranar da aka rubuta jarabawa, wasu daga cikinsu sun rasa jarabawa guda ɗaya. Da daddare ƙarfe 12, na majalisar tarayya Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya samu labari, ya ce to duk ɗalibin da bai biya registration ba, su 90 ɗin nan daidai su je su rubuta jarabawa yau, an biya masu, kuma sun ci kuɗi naira miliyan 9. Sai an ba da motoci da ƙungiyar ɗalibai, Patriotic Association of the State Student, sai Department of Veterinary Sciences ABU Zaria, da kuma ƙungiyar Results. Sai waɗansu ɗalibai ya asalin ƙananan hukumomin Bungudu da Maru su 50 da aka tura kuma aka ɗauki nauyinsu tun daga aji ɗaya har su kammala makaranta a Federal Polytechnic Ƙauran Namoda. Sai ɓangaren addini, an kammala sake gina masallacin Juma'a na Bungudu da masallacin Juma'a na biyu na garin Kwatarkwashi da masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi na Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke garin Bungudu da masallacin Juma'a na Ɗan Sadau da masallacin Juma'a na Nahuce da wata Islamiyya da ke garin Tsafe da kuma kayayyakin abinci Kuma kuɗaɗe ga zawiyoyi da ke majalisar ƙaramar hukumomi da ƙananan hukumomi 14 da ke jihar Zamfara. Duk wanda yake nan shaidu ne ga namijin ƙoƙarin da wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru ya yi a masallacin Juma'a na marigayi Alhaji Isa Mayana da ke birnin Gusau. Wannan masallaci ya ci kuɗi sama da naira miliyan 100. Ba daɗe ba, Honorable ɗan majalisar tarayya mai kula da ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ya ce ya kamata ya yi bikin cika shekara guda a wannan majalisa ta 10 don aiki na alheri. Ya ce ƙananan hukumomin shi guda biyu na Bungudu da Maru su suka fi fama da matsalolin rashin tsaro. Don haka akwai 'yan mata waɗanda sun rasa iyayensu kuma sun samu mazajen aure. Aka zaƙulo mace 105, aka yi musu aure, sannan aka ba su kuɗaɗen jari naira 100,000 100, kuma aka biya sadakin su, aka ɗauke wa mazansu tare da kayan ɗaki sabbi. Da bari mu je ɓangaren Alhaji Bashiru na Mada a Taka, ɓangaren walwala da jin daɗin 'ya'yan jam'iyya da sauran al'ummar ƙananan hukumomi huɗu waɗanda ba 'ya'yan jam'iyya kaɗai ba. Ba sai na haɗi ba, yana daga cikin welfare mai gidan Alhaji Ibrahim ɗan Malikin Gidan Goga ya haɗu kyan ƙarerayar motar da aka bashi, wanda yana cikin layin welfare na mai girma gwamna Bungudu. A bikin kwana 100 na wakilcin ɗan majalisar tarayya mai kula da ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, ya raba babura har guda 700, ya raba motoci guda 100, ya raba na'urorin POS da 100,000 100 ga matasa har su 50, ya raba teloli guda 50, ya raba injinan markaɗe guda 50, ya raba abinci, ya raba raguna, ya raba shanu a dukkan shekarunsu guda biyu na wakilci a wannan majalisa ta 10. Ya horar da mata sana'o'in hannu har mutum 250 a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, an ba su naira 10,000 10,000. Har a cikin wannan shiri an horar da mata 250 a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, an ba su naira 10,000. A ƙaramar hukumar mulkin Gumi, mace 300 ta amfana naira 10,000 10,000. A ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, mace 300 ta amfana naira 10,000 10,000. A ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara, mace 500 ta amfana naira 10,000 10,000. Bai wuce mako 2 ba, ɓangaren mata na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara sun shaidi menene ake ce ma wakilcin Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zanna Bungudu. Domin sun amfana da naira miliyan 20, inda da yawa daga cikinsu aka saka annuri a fuskokinsu. Har yau ya raba tirela 10 ta masara da shinkafa. Ya ba da naira 200,000 biyu ga 'yan social media na Zanna Media Team da ke ƙananan hukumomin Bungudu da Maru. Ya samar da 'yanci ga 'yan uwanmu mazauna gidajen yari har su guda 20 ta hanyar biya musu ƙananan basussuka da ya kai su gidan yari. An gyara wurin koyon sana'o'in hannu na babban gidan yarin da ke garin Gusau. A cikin kwana 100 na wakilcin Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zanna Bungudu, ya gina borehole guda 70 a ƙananan hukumomin Bungudu da Maru. Ya sake gyara waɗansu borehole da suka lalace guda 200. Ya gyara, wato bayan da shekara guda a karagar mulkin wakilcin ƙananan hukumomin da Bungudu da Maru, ya sake ba da aikin gina borehole guda 10 10 a mazaɓu 21 na ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, wanda jimillar su ya kama borehole 210. Yanzu haka ina baku tabbaci an kammala waɗannan ayyuka. Yanzu haka ana nan ana aikin samar da ruwan sha ta hanyar amfani da hasken rana a garin Ɗan Marke Maru da Kashawa Da kuma ta Gero. Ina ji a gurguje, waɗannan su ne kaɗan daga cikin ayyukan ɗan majalisar tarayya mai kula da ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Kuma insha Allah waɗannan da muka karanto a cikin wannan ƙanƙanin takarda da ma waɗanda ba mu sa ciki ba, mun samar da wani kundi na musamman da za a samar a raba ga al'umma, domin in lokaci ya yi, in ɗan takarar ka ya fito, sai ku tambaye shi me ya yi ma al'umma. Shi kuma wanda yake yana bisa, sai a ce sanda ka samu dama, ya wace hanya ka bi ka amfanar da al'umma? So ina ji muna da kundi na musamman da za mu bayar domin rabawa zuwa ga al'umma su shaidi ayyukan ɗan majalisar tarayya mai kula da ƙananan hukumomin Bungudu da ake yi ma kirari da wakilin mata, wakilin su Madina mai hawa biyu na Makka.
Kuma mata, musamman shugaban wannan ƙungiya da ta tara mu a wannan wuri mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kasancewar duk abin da ya kamata a faɗa a wannan wuri an faɗe shi. Duk abin da ya tara mu a wannan wuri da muke so mu ji a wannan wuri an faɗe sa. An ce Zanna ya yi kaza, Zanna ya yi kaza, Zanna ya yi kaza, ba abun mamaki ba ne, saboda barewa ba ta gudu ɗan ɗanta ya rarrafe. Barewa ba ta gudu. Mun san wanda Zanna ke ya gada, yana gadon Honorable Dr. Malam Marafan Sokoto, Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara. So idan aka ce Zanna ya yi waɗannan ayyuka, shi mai ba da wannan labari, da za a ce mu kai magariba muna wannan al'amari, ba zai gama faɗan abubuwan da Zannan Bungudu ya yi ba. Saboda haka muna girgiza ma wannan ƙungiya, muna girgiza ma wannan ƙungiya wadda shirya wannan taro domin ta faɗakar da al'umma abubuwan da Zannan Bungudu ke gudanarwa a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara. Kuma ina so in faɗa wa mutane ko kuma in sanar da mutane, ba kamar yadda wasu ke ɗauka ba. Zannan Bungudu tun daga dattawa har matasa har maza har mata bai taɓa kiran mutum guda ba ya ce mashi ina so ka kai ma aiki, ina so in zama gwamnan jihar Zamfara. Amma mutane ne ke ganin abubuwan da yake yi suka azama kansu aiki da kansu. Za ka ji wata ƙungiya daga Shinkafi ta ɓullo tana raba kaya saboda Zanna. Za ka ji ta ɓullo daga Gummi tana raba kaya saboda Zanna. So idan ka diba da gabacin Zamfara da yammacin Zamfara da kudancin Zamfara da arewacin Zamfara, suna masa fatan alheri ne saboda abubuwan da yake yi ma al'umma a cikin wannan jiha ta mu Zamfara. So muna kira ga shugabanni da su yi kwaikwayo da abin da yake yi a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara. A ƙarshe muna kira ga shugabanninmu, jam'iyyar APC ko kuma al'ummar da ke cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara, kashi 99 'ya'yan jam'iyyar APC. Abin da mun rasa shine rashin haɗin kan shugabannin jam'iyyar. Idan shugabannin jam'iyyar APC suna nufar al'umma su da rahama, idan suna son magoya bayan su da jinƙai, to ya kamata su ɗauko matakin da za su ƙara haɗa kansu su jure wuri guda domin mu tunkari abin da ke mu. Domin kada jam'iyyar PDP a jihar Zamfara kamar a tunkuɗe ƙwarya ne bisa kwai. So da wannan ina yi wannan ƙungiya mai albarka fatan alheri, ina musu fatan alheri, kuma da suka shirya wannan taro a Central Zone, kamar yadda shugaban ya ce za su shirya shi a kowane zone, kuma in Allah ya so ya yarda duk zone ɗin da aka shirya shi za mu Ko zuwa ga al'umma ya gayyace mu, za mu halarta domin mu ba da gudunmuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nasara! Nasara! Masu girma, manyan-manyan baƙi wayanda suka halarci wannan wuri, wayanda lokacin da zai ba da dama ya ambaci sunayensu ba, masu girma wayanda suka haɗa wannan taro a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk da yake an ce in yi jawabi na minti 2, to ni sako ne nake son in isa a madadin mu al'ummar jihar Zamfara, kuma especially matasa da kuma dattawa waɗanda ke wa wannan ɗan marayan zaki fata alheri. Kamar yadda yayana ya gama jawabi a nan Salisu Isa Tafi da ɗan gurbi, da kuma yadda Alhaji Aminu Lawal Bungudu ya gama jawabi a daidai wannan lokaci, yana zayyana ayyuka na alheri na Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. To in za a kai sati a wannan wuri, akwai abin da za mu iya da za a gaya muku. Mu abin da muke son faɗa wa al'ummar jihar Zamfara domin su sani, babu wuri ɗaya inda shi Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya kira mutum ɗaya tilo ya ce zo in faɗa ma na cewa za mu yi takarar kujerar gwamna. Wannan matasa ne ke ta fafatuka, suna fata ta alheri bisa ga ƙoƙarin da yake yi na ba da abinai babu dare babu rana. Shi ya sa mu matasan jihar Zamfara muna kira ga mai girma jagora, lokaci ya yi ka ba mu yaro matashi wanda ya san kiman matasa, wanda ya san kiman dattawa, wanda ya san kiman masu ilimi, wanda ya san kiman 'yan kasuwa, wanda ya san kiman ayyuka na alheri a cikin wannan jihar tamu. Yanzu abin da Aminu Lawal Bungudu Cigari ya gama jawabi a wannan wuri, idan za a kai sahe daidai wannan lokaci, wallahi yana faɗa muku ba za a iya ƙirga ayyukan da wannan gobe ya cikin wannan jihar tamu ba. Da wannan mai girma jagora da duk wani mai ruwa a tsaki a jihar Zamfara, mu matasan jihar Zamfara a mu ne ke kira Cillo 2027, in Allah ya nuna mana a ɗaya mana da Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara. Saboda shi aka wannan buƙata ba, mu matasa mu aka wannan buƙata. Muna kira da mai girma jagora da duk wani wanda a jam'iyya, wanda a shugaban jam'iyya a cikin wannan jihar tamu, don Allah don Annabi a taimaka a ba mu wannan ɗan marayan zaki domin irin ayyukan da yake aiwatarwa na alheri a cikin wannan jihar tamu baki ɗaya. Wayanda suka haɗa wannan taro da kuma irin gudunmawar da Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu yake basuwa a cikin wannan jiha, Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Kuma muna yi godiya ga mai girma jagora bisa ga irin yadda ya riƙe wannan bawan Allah amana, ka ƙara riƙe shi amana, Allah shi ba zanna ikon da ya yi a cikin wannan jiha tamu baki ɗaya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa da komi, wanda ya raya mu rayuwar musulunci kuma ya kawo mu a wannan gaba da muka kai a yau. Ina son yin amfani da wannan dama in miƙa gaisuwa ta zuwa ga manyan baƙi, tun daga shugaban wannan taro har mai gabatarwa da uwayenmu mata da dattijanmu da matasa, 'yan jarida, jami'an tsaro, mawaƙa, maroƙa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, jama'a, ni a yi hankuri, minti 2 an faɗa. Kuma farko ina son yi addu'a Allah shi ji kan Alhaji Ibrahim na Bature Shatiman Nahuci. Shi ka cewa ije bakin ki ka dama ki. Ya tafi, na ga abin yana son ya rage manyina idan na yi magana ta zama laifi. Amma ba zan fasa magana akan matasa ba sai ranar da babu rayuwata. Ko an ɗauke ni, an cire ni daga cikin matasa, duk inda za a kai ni matasa su arsila. Don haka duk lokacin
Zan magana, wallahi sai na yi magana akan mata da matasa, ko da za a kashe. Farko muna godiya. Farko muna godiya ga irin abubuwa waɗanda sannan gobe ya yi, kamar yadda aka karanta, mai karantawa ya karanta gwargwadon abin da ya kai ya karanta. Wasu abubuwan sirri ne, Allah shi ashe daga duk abin da zan faɗi da bakina. Babu wani ɗan adam wanda ka iya juya akala abin da Allah ya rubuto mini tun daga Lauhul Mahfuz. Wallahi tallahi billahi, abubuwan da ya faɗi na zanna akwai waɗanda bai gani ba da dama, waɗanda ni na san su, amma saboda lokaci ne ba da abin. Duk da haka ina kira da nake mai girma zanna, ka waiwayo ɓangaren matasa. Ba mu rena abin da ka kai ba, amma lissafin da Alhaji Aminu ya yi bai lissaho abubuwa guda bakwai zuwa takwas ba, domin matasa waɗanda sannan ya taimaka suka kai makaranta, akwai waɗanda su ba karatu suka yi ba, kasuwanci suka yi, akwai waɗanda su kuma ba su da aiki sai ya da manufar jam'iyya. Muna kira ga zanna, ba wai matasan da sun rena abin da kake yi musu ba. Ni da shugaban su, ka sani, na sani, Aminu ya sani. Sati 2 da sun ka wuce ka ce a bani mota, an ban mota, kan ce ba ita ka san abin ba. Daga baya da an ka canzo ta mota, saboda sanin matsalar maganar da ni ta a taimaki matasa ta haifar da wani abu, yasa ni ga an san mota din ce a aje ta kai, domin idan na nan sa a siyasance za a fassara cewa kamar da miyan bakin zanna mun faɗi wannan magana ta cewa a taimaki matasa, tun da har na huta cewa in ba san da ya shigo Zamfara ya yi wani abu ba. Da a ce ban hurta haka ba, da ba ni gudun kowace irin kyauta daga zanna, amma gudun kada ɗan shegantaka ta siyasa ta shiga shi ya sa ni dakatar da abin nan. Wallahi ba ni goyon bayan kowane matashi ya ci mutuncin shugaba, kuma su shugabannin shaida ne. Mai girman minista ya sani, jagoran siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya sani, Kogunan Gusau ya sani, Zannan Bungudu ya sani, Injiniya Abdullahi Tsafe ya sani, wanda duka waɗanda su Aminu Sani Daji, su Marafa sun san ni ba ni goyon baya na matasa su ci mutuncin wani shugaba. Don haka ni ba zan ci mutuncin wani shugaba ba. Amma dai ko yanzu na ƙara faɗi, a waiwayo a taimaki jama'a, suna da buƙatar a taimake su, musamman matasa. Kuma na ƙara gani, don Allah muna kira ga shugabannin ga a waiwayo a kalli matasa a taimake su. Idan ba zuwa taron Abdul Aziz Yari mun kai an ka dawo an ka ba da 20,000 20,000 ba, babu wani abu da matashi ya isa ya daga hannu a jam'iyyar APC ya ce ana babu shi. Na faɗa haka sai ko in zanna ya shigo ya haɗa taro ko ya zo gaisuwar mutuwa an ka bi shi ya ba da wani abu. Na faɗi na ce don girman Allah a waiwayo a taimaki matasa. Daga ƙarshe ina roƙon Allah ya haɗa kawunan shugabanninmu. Wannan matsala da aka gani akwai ɓangaren Jaji, ɓangaren Marafa, wa'anda 'yan Matawalle da Abdulaziz ko Matawalle da Abdulaziz yan sun zama gida guda. Su waɗannan da aka gani suna da wani gida, ina kira gare ku kuma yamma, don Allah ku rufa mana asiri, ku taimake mu don girman Allah, ku rufa mana asiri, ku zo ku haɗa kanku, domin biyar abubuwa za su kai su kawo mu da muka sha wahala, kuma kuna da mafita. Amma muna roƙo don girman Allah ku haɗa kawunan ku domin mu samu zuwa gwamnati, ko ba kullum in aka zo wurin taro ana iya samun wani abu. Daga ƙarshe na ga mata sun yi yawa nan wurin, zan yi umarni da wannan dama, zan ba mata ₦100,000 domin su haura ta komawa gidajensu. A wannan kuma zan yi umarni da wannan dama in ba matasa ₦60,000.
In ba maki da mawaƙa ₦40,000 domin suna su hauna kai su koma gidajensu. Da wannan kuma da yi wani da wannan dama da MC da DJ, saboda biki na 'yan social media kusan kuna hana abu, saboda haka mun kara ce mun kai muku, amma dai wayannan su kuma da ba su ₦20,000 domin su ma su hau keke napep su koma gidajensu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hajiya Huriya Foundation gida-gida. Jama'a, ku sani daga yau mun ni Hadiza na wuce, na bar jam'iyyar PDP, na dawo jam'iyyar APC, jam'iyya mai farin jini,
Da haka muke kammala wannan shiri na musamman a daidai wannan lokacin. Shirin da ya tara dandazon mutane masoya masu yin fatan alkhairi ga ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda taron ya gudana a ɗakin taro na Tola Arena da ke birnin Gusau, ƙarƙashin jagorancin Ukashatu Abubakar Gusau. A madadin kowa da kowa, dan uwanku Murtala Muhammad Bello Gusau ke muku sallama, na barku lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.